أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, muna mika muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba ana bibiyar mu domin fassarar mafarki. To alhamdulillah, yau ma muna ɗauke da fassarar wani mafarki na wata sura daga surorin Alƙur'ani wadda mun saba mun ɗauko muna fassarawa. Mun tsaya a fassara mafarkin suratin Nisa'i, yau kuma insha Allah za mu ɗora da fassarar mafarkin suratul Ma'ida. Alhamdulillahi, ita suratul Ma'ida wata sura ce ta biyar a cikin lissafin surorin Alƙur'ani. Idan har mutum ya bibiya haka suke insha Allahu. To ita suratul Ma'ida wata sura ce mai falala wadda take cikin Alƙur'ani, wadda sau da yawa mutanen da Allah ya tsara suna da wani rabo a rayuwarsu suna yin mafarkin sun karanta ta. To idan har mutum ya yi mafarkin suratul Ma'ida, to mai mafarkin nasa yake nufi? Alhamdulillahi, da farko dai ita suratul Ma'ida ita ce wata sura wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin littafin Imam al-Qurtubi, wadda littafin tafsirinsa, wadda Imam al-Qurtubi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ita suratul Ma'ida a can malakutullahi, can wajen mala'iku, suna kiran suratul Ma'ida da almunaqaza, ma'ana sura ko almunqiza, sura wacce take tsamar da a mai ita daga hannun mala'ikun azaba, wadda yake cewa tana tsamar da mai karanta ta da wanda ya dage da riko da ita, tana tsamar da shi daga hannun mala'ikun azaba. To kamar haka ɗin ita suratul Ma'ida sura ce mai daraja, mai falala, wadda in kai riko da ita insha Allah ko a lahira tana raba mutum da mala'ikun azaba. To bayan nan a ita suratul Ma'ida mun sani duba da abubuwan da suke cikinta, za mu ga idan har mutum ya yi mafarkin suratul Ma'ida, to lalle lalle suratul Ma'ida yadda take tsirar da mutum daga hannun mala'ikun azaba, to lalle malamai masana mafarki sun ce wanda ya yi mafarkin yana karanta suratul Ma'ida ko ana karanta masa suratul Ma'ida, suka ce to ɗaya daga cikin manyan malamai ya ce, a ɗaya daga cikin manyan malamai ya ce, a Imamu Nafi da shi da Ibnu Kasir sun ce idan har mutum ya yi mafarkin suratul Ma'ida, to yana nuni wannan mutumin mutum ne wanda ya zama a mai daraja a cikin ransa kuma mai daraja a idan mutane. Ma'ana dai in mutum ya yi mafarki yana karanta suratul Ma'ida, to insha Allahu rabbi zai zama mutum ne mai daraja, mutum takasa tana da kima a idan mutane. Sannan idan har mutum ya zama ya yi mafarkin suratul Ma'ida, to mafarkin suratul Ma'ida yana nufin wannan mutumin da ya yi mafarkin suratul Ma'ida idan mawadaci ne wanda Allah ya hore masa yawan kuɗi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa son ciyar da miskinai da taimakawa talakawa da yawan ciyar da abinci. In ma kuma ya zama ba mawadaci ba ne, to zai zama dai mutum ne wanda yake son yin alkhairi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Sannan idan har mutum ya yi mafarki yana karanta suratul Ma'ida, wasu malaman suka ce Allah zai azurta shi da yaƙini ne da Allah. Duk abin da yake nema a wurin Allah, to zai samu kyakkyawan yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah zai bashi. In ma addu'a yake, to yana da kyakkyawan yaƙini cewa Allah zai amsa. Sannan kuma idan mutum ya yi mafarkin suratul Ma'ida, ana nuna zai zama mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai yawan Ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ita karanta Suratul Ma'ida wani abu mafarki ne wanda yake da daɗi sosai, yake da daraja. Sannan idan har mutum ya yi mafarki yana karanta Suratul Ma'ida, wannan mafarki na Suratul Ma'ida yana nuna wannan mutumin sha'aninsa nan gaba in Allah ya yarda zai ɗaukaka, zai shahara a cikin mutane. Sannan kuma tana ƙara ƙarfin yaƙini. Don haka ko addu'a mutum yake yi ya ji yana yawan shakku cikin addu'ar, to ya riko da Suratul Ma'ida, in Allah ya yarda Allah zai sanya masa yaƙini a cikin ransa. Sannan kuma mutum zai zama mai tsantseni. Don haka mutumin da ya zama yana harkoki na kasuwanci, sai mafarki ga shi nan yana karanta Suratul Ma'ida, to Allah zai taimake shi wajen tsantseni daga yau, daga gudun haram da kuma cin haram da aikata abin da yake haramun din insha Allah. Sannan idan har mutum yana neman sirri a cikin Alƙur'ani da zai riƙe Allah ya dinga amsa addu'arsa da wuri, to idan mutum ya yi riko da Suratul Ma'ida, to Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga amsa addu'o'insa cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma wannan mutumi idan har ya yi mafarkin Suratul Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala zai hore masa wani rabo mai yawa, Allah zai ba shi lada mai yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da albarka a cikin rayuwarsa. Duk wanda ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da mafarkin Suratul Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi, sha'aninsa zai zama mai kyau a idan mutane, ba shi da wani matsala insha Allahu. Don haka ita mafarkin Suratul Ma'ida yana nuni zuwa ga buwaya, mutum zai buwaya a cikin rayuwarsa, zai zama abin girmamawa a idan mutane. Sannan kuma idan mutum mai neman kuɗi ne, ko mai neman jari, ko mai neman wani abu na rayuwa, musamman ta ɓangaren dukiya, sai mafarki gashi nan yana karanta Suratul Ma'ida, to ana nuna masa in Allah ya yarda Allah zai hore masa dukiya mai yawa da alkhairai na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi, zai zama mutum ne a ƙwaya ɗaya tamkar da dubu, wadda jama'a za su dinga biga misali da shi a cikin rayuwarsa. Duk abin da yake tsammani na rayuwa, insha Allahumma rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai hore masa. Don haka mafarkin Suratul Ma'ida mafarki ne mai kyau wanda lalle duk wanda ya yi ya kamata ya tashi cikin farin ciki da jin daɗi ba tare da damuwa ba insha Allahumma rabbi. Wannan shine, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Muna buƙatar bar addu'a ga duk wanda muka gabatar da wannan fassara ya ji ta burge shi, muna so ya taya mu da addu'a. Muna roƙon Fatiha ƙafa ɗaya in har mutum ya samu hali, mutum bai samu hali ba, ko da addu'a dai wadda ta alkhairi ce, muna roƙo ya taimake mu da ita insha Allahumma rabbi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.